Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Matar Malam na marubuciya Real Mai Dambu, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif da ke karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Imam ya ce da Niha idan ta gama kukan ta same shi a mota, zai kai ta wajen ummanta. Juyawa ne na je na rufe gidan, sannan muka wuce asibiti. Ko da na rufe na je na shiga motar. Tunda ya amsa sallama ta, ko inda nake bai kalla ba. Kuma ba wai dan baya kallo na ba ne, a'a, kawai babu yanda za a lura da yana kallo na. Saboda ta wasiyar ido yake kallo na inda ba za ka taɓa sanin hakan ba, sai ka yi dogon sabo da shi. Karatun Alkur'ani ya saka a cikin motar, kira Sheikh Ja'far. Dan da farko ban fahimci hakan ba, sai da na ɗauki gidan faifan CD na ga full Qur'an ne. Mamaki ne ya cika min fuska, ga tambayoyi sun cika min baki. Man da inda zan jiyo amsar su, sai na ja baki na nan shiru. Har muka isa asibitin, hankali na yana kan karatun, yayi min daɗi. Yana fakin na juya na ajiye masa wayar, sannan na ce, "Ka yi haƙuri, na yi shige-shige a wayar." Zuba min rikitattun idanuwan shi yayi cikin sabon salon ɓacin rai ya ce, "Da na baki wayata na ce ki min shige-shige ne, salon ki bata min waya? Na sani ma ko lokacin da kika yi ihun nan kin bi ta kanta. Idan wani abu ya samu wayata sai kin biya ni yarinya, don babu rangwame a tsakanina da ke." A zuciyata na ce, ni ce ma yarinya? Ni a zatona a zuciyata na faɗa, shi a fili na faɗa. Ajiyar zuciya sauke, sannan ya ɓalla min harara. Ya ce, "In ba yarinya ba wace ce ke? Wace abin da bai kai kuka ba kike kuka, ta ya ba zan kira ki yarinya ba? Ki sani tun wuri tsarin gidana na mata biyu ne. Idan kika ce za ki zauna da wannan ɗabi'ar, wallahi kishiya ta gama da ke har buzinki. Ni jarumar mace nake nema wacce take iya mai da kukanta dariya a gaban dimbin makiyanta da masoyanta. Jajirtacciya wacce babu abin da zai karya mata zuciya. Amma kina nan ke kenan cikin kuka. Wata irin zuciya ce da ke mai rauni haka? To ki sani ni ba zan tsaya miki ba, kuma ban miki alkawarin zama da ke ke kaɗai ba. Ni mutum ne na jinsin mata biyu ko sama da haka." Ko da ya gama zancensa, wallahi ni ban fahimci komai ba. Na hankali na baya tare da shi. Na ji abin da ya faɗa tsaf, amma duk da haka ba wai ya dame ni ba ne, ko dan ban gama sanin ciwon kaina ba ne, kamar yadda ake faɗa. Domin duk cikakkiyar mace idan ta ji abin da ya faɗa za ta shiga hankalinta, amma ban da ni ne ha, dan maganar shi ban fahimci komai ba. Da na gaji da jin magana sai na sunkuyar da kaina, haka ya gama bambamin shi, sannan ya fito muka shiga asibitin, yana gaba ina baya. Har ɗakin da muka shiga, ina ganin ina ji na je na zube a cikinta ina matsar kwalla, sai ka ce wacce aka yi min wani abu. Kada kan shi yayi yana nazarin yadda zai raba ni da wannan mummunar ɗabi'ar kuka da na ɗora a kaina. Tunda na ga da Innaji da babanmu da Isa, sai an ta Hajara na mai da kaina cinyar Innaji cike da kewarta. Tattaunawar babanmu da Imamu na ji inda Imamu yake cewa, ya jikin nata, da fatan ta daina sosawa. Iya, alhamdulillah, tunda aka shafa mata ruwan addu'ar bata sake ba, sai ma ciwon da suke ta fashewa, wasu ƙwari na fita a ciki, su ma sun mutu. Masha Allah, abu yayi kyau, a hankali za ta samu sauƙi, ya faɗa cikin jin daɗi. Girgiza kai baba ya cike da takaici, sannan ya ce, "Malam, kai malami ne kuma alƙali ne. Ina roƙon alfarma akan a yanke wa Ramla haddin zina da ya hau kanta. Haka shine zai rage mata nauyin abin da yake kanta. Na Allah karkake, in ma ba za ka iya ba, ka haɗa mu da wani alƙalin a yanke mata hukuncin." Razana na mike cikin tashin hankali, shi ma Imamu halin da yake ciki kenan. Saboda kana ganin fuskarsa za ka ga haka. A gigice na ɗago ina kallonta, ina son yin magana amma bakina ya kasa furta komai. Ita nake kallo cike da tashin hankali. Na rasa me zan ce, ban taɓa fuskanta haka daga gare ta ba. Tana matuƙar sauna, burina ta kyautata min. Amma kalli yadda wai ita za a yanke mata hukunci. Da kana ne a hankali ina kuka mai cin rai wanda ya sa jikinsa duk yayi masifar sanyi. Imamu kuwa tsaye yana kallo na yanda kwalla ke bin fuskata. Mama ce ta daka min tsawa cewa a haƙuri za ku yi, ku barta ita ba a yi mata a hankali. Kun san akwai yarinta a cikinta.
Kuma 'yar uwarta ce, dole za ta ji haka. Jikinsu ne ya sanyi saboda maganar da Imam ya. Baba ne ya juya ya bashi haƙuri, ce sai ka yi haƙuri da halinta. Murmushi ya ce babu komai, ya musu sallama ya fita. Wani mugun kallo in na ji ta min tare da buga min tsawa, ta ce maza ki tashi ki raka shi. Jikina na rawa na bayan shi da murmushi ta raka ni cikin sanyin murya ta ce insha Allah sai kin yi alfahari da auren nan da aka yi miki. Ƙuruciya ta cika rayuwar ki fam, sai ya yi haƙuri da ke sosai. Juyawa ce ta kalli Antata ta ce ya kamata ki tafi fa, lokaci na tafiya. Kuma idan za ki tafi, ki tafi da ita gidanki. Ni zan zauna a nan, Isa da babanku za su koma gida. Gyara kai anti ta yi cikin share ƙwallon da ke bibiyar fuskarta. Ko da na fita na same shi jingine jikin motarsa. Irin kallon da yake bi na da shi yasa na ji kafafuwa na sun haɗe da junansu kamar zan kifa. Ɗago kaina ne muka haɗa ido, sai na ga ya cika min ido, ga wani uban kwarjini da ya mun. Komawa ya yi ya buɗe motar ya shiga mazauni. Cikina ne ya murɗa cikin tashin hankali na shiga rarraba idanuwa. Me yake nufi da shiga motar? Ba shi ne ya ce a bar ni ba, to ko me ya shiga motar, ko so yake nema na shiga? Kasa min zancen zuciyar yayi inda ya sauke gilashin ya ce ranki ya daɗe, gobe zan koma. Cikin inda inda na buɗe motar na shiga, amma ban rufe murfin ba. Wani kallo ya mun cikin murmushi sannan ya ce amma da kiya bar ƙofar a buɗe, kina gudun kar ne miki wani abu ne? To na ga ai kuma ba wani abu ne a gurin ki ba, tunda ba yau kika fara keɓewa da wasu mazan ba. Burki yawa maganar shi saboda ɗago kan da na yi ina kallon shi. A madadin ya ji kunyar abin da ya faɗa sai ya basar. Ya yi shiru, ni ma sun koyar da kaina ne cikin tashin hankali. Ƙoƙari nake na buɗe na saki kukan da yake cikin zuciyata, amma ina, na kasa. Haka ashe dama duk abin da ka yi ko da shekara nawa ne za a sake dawo maka da shi. Kenan alkhairi kai haka za a tuno maka da shi, in ma sharri ne haka za a jiyo maka da shi komai tsayin lokaci. Fuska ta na sunkuyar na zura ta tsakankanin cinyoyina na saki kuka mara sauti. Shiru ya yana sauraron kukan na, kuma shi bai hana ba, kuma bai ma san ta inda zai dakatar da ni ba. Ya san abin da ya faɗa min ne ya sa ni kuka. Na haka sai ya shiga ƙoƙarin tada motar. Ɗago kaina ne cikin sauri ina kallon inda zai kai ni. Cikin kowane kula ya ce, sarkin kuka kenan. Gaskiya kina da baiwa ta musamman. A ce mutum kuka baya damun shi? Ga wayar nan na cire layi na, na saka miki layin MTN, akwai kuɗi a ciki. Shiru ya yi cikin son isar da wani saƙon ya ce, ban amince ki buɗe wata kafar sadarwa ba. Ƙasa ya da murya ya matso kusa da ni ya ce, idan na ga haka raina zai ɓaci matuƙa. Kuma naki ma zai ɓaci. Komawa ya yi mazaunin shi ya zauna sannan ya kalle ni, har zuwa lokacin ban daina kuka ba. Girgiza kai ya sannan ya ce, ni fa sauri nake yi, ina da abin yi. Buɗe ƙofar ne na sako ƙafata waje yayin da ya zuba bayana ido. Har zan fita na juya na ce, Allah ya ƙara buɗi, sannan na fita daga motar. Ban tsammaci haka daga gare shi ba, don ya ga yadda nake kuka ba lalle ba ne ya yi magana, amma sai gashi na ce mishi haka. Ƙasan makoshin shi ya amsa mini da amin. Rufe ƙofar ne na juya ina tafiya a hankali cikin nutsuwa, har na kule yana bina da kallo. Da ya ga na bace wa ganin sa, hankali ya sauke ajiyar zuciya tare da lumshe idanuwan shi cikin nutsuwa. Sam ya gaza fahimtar yanayin da yake ciki. Duk da Zahira sun dan taɓa soyayya da ita kafin aure, amma bai ji komai a kanta ba kamar yadda yake ji a kaina. Asali ma yana nishaɗantuwa idan ya ga ina kuka. Tun farko bai taɓa jin tsanata ba, shi rawar kaina ma burge shi take. Kuma ya nemi aure na ne idan kar mutanen unguwa su lalata min suna. Sai dai ya san zai yi fama da ni don ya lura ni zuma ce sai da wuta. Da wannan tunanin ya bar asibitin. Inda na shiga ciki sai kunya inna ji ta hana ni sakewa, sai raɓa-raɓa nake yi kamar mara gaskiya. Kaina a sunkuye Anta Hajara ce ta miƙe ta ce da inna sai da safe. Sannan ta riƙo hannuna muka fita. Cike da zolaya ta ce ƙanwata irin wannan jimawar haka, ku yi haƙuri a tare mana ke da malam, kar ku ajiye mana ɗan tariya. Kunya ce ta sa na sunkuyar da kaina har muka fita. Napep muka hau zuwa unguwar da take. Ina son magana amma kunya ta hana ni. A falon da muka baje kolin da ke mijinta ba mazauni ba ne, hakan ya yi min daɗi. Kwanciya ne a falonta ina tuna abin da malam ya faɗa min. A hankali bacci ya yi gaba da ni.
Ko da anti ta kawo abinci, tuni ta ga bacci na yayi nisa. Shi kuwa yana komawa masaukin shi, wanka ya sake kaya, ya ɗauko wayar shi ya shiga neman umman shi. Kira na shiga Khalil ya ɗauka tare da sallama. Ya ce, "Abi, yaushe zaka dawo mu tafi?" Murmushi ya mai sauti sannan ya ce, "Yaron Abi, zan dawo. But ba da ku zan koma ba, ka ji, good boy?" Cikin muryar kuka yaron ya ce, "Abba, ina maman mu take? Har yanzu bata dawo ba?" Tausayin yaron ne ya hana shi cewa wani abu saboda kewar mahaifiyarsu da suke. Dafa goshinsa ya yi cike da tashin hankali, idanuwansa har sun canja kala. Yana tunanin ina Jamila ta shiga ta bar si da yara. Duk wani farin cikin da yake ciki sai ya ji ya kaurace mishi. A can Yobe kuwa da abin da Khalil yake faɗa Umma tana jin shi. Sai da ya ga uban ya kashe wayar ya koma jikin Umma ya fashe da kuka. Tausayin yaron ne ya cika zuciyarta. Shafa kan yaron ta a hankali ta ce, da sannan Allah zai muku sakayya abin da ta yi muku. Ubangiji zai nuna mata iyakarta yadda duniya ta rufe mata ido sai ta shayar da ita mamaki, sai ta juya mata baya. Rarrashin yaron ta ci gaba da yi a haka har ya bungire ya bacci. Wace gari tare da anti muka yi abin karya sannan muka tafi asibiti. Naji tana zaune a kan kujera, Abba na tsaya bakin ƙofa. Sai Ramla da take kwance idanuwanta biyu. Jin motsin shigowar me yasa ta juya cikin nutsuwa ta kura min idanuwa. Kwalla ke wasan tsira akan fuskar ta. Cikin sassarfa na isa gare ta, abin mamaki juya min baya ta tare da rintsa idanuwanta. Alamun ba ta son gani na. Komawa ɗaya gefen ne ina kallon ta. Cikin rawar murya na ce, "Shin me na yi miki ne? Me ya laifi na da ba za ki hakura ba? Wallahi ba zan taɓa farin ciki ba idan ina ganin ki a haka. Dan Allah kar ki juya min baya. Ban cancanci haka daga gare ki ba." Buɗe idanuwanta ta cikin kuka ta ce, "Wace irin zuciya ce kike da ita ne haka? Mai ɓoye laifin da aka yi miki, ta yaya halayyar mu ta samu bambanci ne haka? Me yasa kika yafe min abin da ne miki? Shin ban cancanci hukunci ba ne daga zuciyarki da har kika manta da abin da ne miki?" Murmushin ƙarfin hali na yi ina riƙe hannunta. Zan buɗe baki ne magana sai ga Imamu sanye da sky blue ɗin shadda wadda aka yi aikinta da farin zare, sai hular safara, haka ma takalmin shi. Tunda ya shigo kamshin turaren shi ya cika min hanci. Gaisa suka yi da mutanen ɗakin, ni kuwa na ɗauke wuta baki ɗaya kamar bana ɗakin. Kallon Ramla ya yi cikin sakin fuska ya ce, "Ramla, ya jikinki? Ke ma za ta koya miki cutar kuka ko?" Murmushi ta cikin ƙarfin hali ta ce, "Da sauƙi sosai. A ai ba wani abu ba ne idan na yi duba da takaitaccen lokacin da nake da shi. Zan koyi wani abu daga gare ta ko ni ma zan rabauta." Yadda ta maganar sai jikin kowa ya yi sanyi. Banda ni dan ban fahimci yaranta ba. Kar ku yi mamaki, ba komai nake fahimta ba. Gani Bahaushiya amma bana gane komai. Nasiha ya shiga mini cikin nutsuwa da kuma nuna mini munin laifin da na yi da kuma yadda aka tanadi hukunci a nan duniya. Idan aka yi maka hukunci, Allah zai sassauta maka nashi hukuncin. Cikin kuka ta ce, "Na yi kuskure kuma na amince a sauke haddin zina a kaina, don ba zan iya fuskantar Ubangiji da laifin da na ɗauka ba." A tsorace na rufe bakinta, jikina na rawa, girgiza mata kai ne ina zare mata idanuwa. Zara hannuna ta daga bakinta cikin murmushi ta ce, "Son zuciya kike nufin zan sake yi bayan wanda na aikata a baya? Haba, ai an wuce wannan level ɗin. Matakin tuba nake, kar ki lalata min zuciya, amma kuma na san za ku manta da ni ko? Ina roƙon ku don Allah. Idan mace kika haifa, don Allah ki sa mata sunana." Hannuwa biyu na ɗora a kaina na fashe da mugun kuka cikin tashin hankali. Riƙo hannuna ina ta cikin rarrashi ta ce, "Jiya bayan tafiyar ku ta farka nan ta shiga neman ki ke da Asad. To mun ce mata ke za ki zo da safe. Sai dai Asad ne babanku ya kirawo mahaifin shi neman izinin ganin shi da take sanyi. Shine baban shi ya bawa babanku haƙuri, a jiya aka wuce da shi Abuja. Za a fita da shi waje ganin likita. Wai suna isa gida da shi ya yanke jiki ya faɗi. Ya faɗi yana aman jini. Shine suka kai shi asibiti, daga nan aka tura su Indiya. Wasan ne hani ba ma yi ba, ki gane. Abin da za mu yi wa Ramla gata ne, ba don ba ma ƙaunarta ba sai don soyayyar da muke mata. Ki gode Allah da ya sa ta fahimci kuskurenta har ta amsa laifinta. Yanzu abin da zai ja mana lokaci shine mijinta." Kuka nake sosai har da shesheka yayin da na kifa kaina a jikin Innaji.
Faɗa ta rufe da shi, amma bana jin me take cewa saboda kuka. Zara jikinta ta yi ta fita ta bar ɗakin ita da anti da babanmu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.